Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. A daidai wannan lokaci tafi cikin wani sabon littafi da zamu ɗora muku a wannan tasha ta Mai Nasara TV. Littafi mai suna
Da Babu Kishiya
na marubuciya Halima Abdul. Tamkar wacce za ta je gasar kyau haka ta caɓa kwalliya da ado, ta shafe layirin jikinta da Umar Humra, wacce take ɗaya daga cikin manyan makamanta da yake yi mata jagora wajen tashin kan namiji cikin kankanin lokaci. A hankali ta fito tana taku cikin yanayin da ke nuna tana fargabar wani ya ganta. Da alama hakan ta bai cimma ruwa ba, domin kuwa tana ƙarasa falon ta tarar da matar da take yi wa kallon dodo hakimci a kujera tana latsa waya. Kallo ɗaya ta yi mata gaban ta ya faɗi, ta ji irin yanayin da take ji a duk sanda suka haɗa ido. Daidai sanda ta zo dab da ita matar ta ce, "A shiga a fito dai, dan miji na fi ƙarfin haɗa jiki da ke wallahi." Ko juya ba ta yi ba, don idan da sabo ta saba da jin maganganu makamantan wannan daga bakin kishiyar tata, kuma san ba ta iya tanka mata. Saboda haka ta wuce ta tunkari turakar mai gidan nata kai tsaye, cike da fargaba da fatan Allah ya sa yau din ya ba mara ɗakunya, ko za ta samu sauƙin ƙasƙancin da ke tsakaninta da kishiyarta. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga da sallama. Alhaji Shamsu da ke kwance ya tashi zaune da sauri. Jin wannan kalar bala'in da ya shiga duk sanda amaryar tasa ta tunkaro shi ya ziyarce shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta hankali yana jin gaba ɗaya kansa ya fara juyawa. Salatinsa da yanayin da ta ga ya shiga bai sa ta sa rai ba, da ya jarumtar karasawa. Ta ajiye mayafinta ta zauna bakin ganin da yake. Ya sauke gwarin numfashi kafin ya ce, "Hajara." Ta amsa da "Na'am Alhaji." Ya ce, "Don Allah ki koma ɗakin ki yanzu, ina son hoto ne saboda kaina yana ciwo sosai." A raunace ta ce, "Allah ya baka lafiya, amma kwana na ɗakin ka ba zai ƙara maka ciwo ba, kamar yadda fitata ba za ta sauke maka ba." Ya ce, "Haka ne, to bari na fita na siyo magani na sha." Ya fita da sauri yana waiwayenta a cikin kallon da ya mata kama da na kyama, wanda hakan ya sa ta bi jikinta da kallo, san bata ga wani naƙasuwa tare da ita ba, musamman ma yadda ta yi mugun yarda da shi'umar humrar da ta yi wankanta. Duk iya ƙoƙarin da take wurin kau da kai da tunanin mijinta ba gudunta zai fara ba, a yau zuciyarta ta gaza, dole ta yarda akwai matsalar da ta shiga tsakaninsu, domin kuwa tun da ya fita bai dawo ba. Tun tana kirgin mintuna har ta fara na awanni, firgigi ta farka daga barcin da ya sore ta. Tana kallon agogo ta ga ƙarfe 1:30, har lokacin bai dawo ba, saboda haka sai ta sako tsam daga gadon ta fito falo. Jiki ya sanye ta zauna a ƙasan kujerar da yake kwance yana bacci a takure tamkar maragata. Ta kai hannu ta tattaɓa kafarsa tana cewa, "Alhaji na." Ya farka yana ya matsa fuska, sai dai ganinta da kuma ƙwarin da ya tunkare shi yake shigarsa tun daga ƙofofin hancinsa har cikinsa ya sa shi wartsakewa. Ya tashi zaune da alamun fushi ya ce, "Hajara, don girma Allah kirfa ma asiri, ki tafi ɗakin ki kwanta. Wai ba dai kina zuwar mini ba ne saboda ki bani haƙina? To ni na yafe, ba sai kin zo ba, duk lokacin da buƙata ta tashi zan neme ki." Ya miƙe tsaye nesa da ita yana haɗe fuska sosai. Da rawar murya ta ce, "Na ji, amma kar ka manta, ni ma ina da haƙina a kanka, zan iya neman ka bani haƙina, ko da da kai baka da muradi. Me yasa ku maza ba ku ɗauki wannan fannin a matsayin haƙƙin ku kaɗai ba? Buƙatar ku ita ce buƙata, za ku yi a lokacin da kuke so, ko da mace ba ta so, amma idan ba ku ra'ayi ita ta so, sai ƙasƙanci ya biyo baya." Ya ce, "Hajara, magana kike akan mace fa. Mace ai tana iya saka namiji ya yi abin da bai niyya ba, amma wacce take da tsafta kuma ta san kanta ciki da waje." "Kana nufin ni ƙazama ce?" Ta yi masa tambayar tana kallon jikinta wanda baya taɓa rabuwa da ƙamshi. Ya ce, "A haka dai ga kinan kamar ɗawisu, sai dai kin zame mini tamkar ɓaure. Kin ɗauka ado da kwalliya ne kaɗai tsafta? Wallahi idan kika tunkaro ni gaba ɗaya nake fita hayyaci na, kina cutar da ni Hajara." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me kake son ka faɗa mini ne? Ka aure ni ne saboda ka tozarta ni?" Ta yi maganar tare da saukowar hawayen da ta kasa riƙewa. Tsaki kawai ya shige ɗakin sai banko ƙofa, wacce ta ji kamar a ƙirjinta ya buga ta, saboda yadda ta ji ƙirjinta yana barazanar fashewa. Jabar ta zauna a kujera ta riƙe baki, zuciyarta tana ɗarsa mata tunani daban-daban. Gaba ɗaya sati 4 kenan da auren ta fa. Sati 2 na farko a gidan ta yi shi da mijinta cikin aminci da nuna ƙauna tare da tsantsar kulawa. Amma sai gashi cikin sati 2 kwama ya canza, wanda ta nemi dalilin canzawar ta rasa. A da har zumuɗin ranar kwanakinta yake yi, ko bai faɗa ba, takan ga alamar hakan ayyukansa da idanunsa. Amma rana ɗaya ta lura kamar baya ma son ganinta. A yadda take kishin rayuwar aure dole za ta shawo kan matsalarta, da zaman gidansu ba abu ne mai sauƙi ba. Saboda haka ta yanke za ta fito masa mutum ta nuna masa ita ma ba tana da 'yancin rayuwa mai inganci tamkar yadda matarsa take yi. Da wannan sakawar da warwarar ta kwana, baccinta na ranar dai rabi da rabi ya kasance. Washe gari da sassafe ta shiga kicin da fara hada-hadar ɗora girki. Ta kusa kammala Suwaiba ta shigo tare da yaranta 'yan mata biyu, kowaccensu ta fi Hajara da wulaƙantaccen kallo, yayin da ita kuma ta sunkuyo da kai. Suka shiga aiki tare da mahaifiyarsu.
Sumsum ta fice da kayan abincin ta nufi ɗakin Alhaji. Fitowar shi daga wanka kenan yana shiryawa da shiga da sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Furucin sa ya datse gaisuwar da take masa. Zuciyarta ta kumbura, ta ajiye kula da flas ɗin shayin kafin ta magana ya ce, Hajara, tsakaninki da Allah jiya ya maka da ke? Ba na shata miki layi akan shigo min ɗaki ba? Kai haƙuri, abinci na kawo maka shi yasa. Hauka nake da zan sake cin abincin ki? Ya katse ta kamar zai kai mata duka. Ta lura kullum abin ƙara gaba yake yi, tunda ko jiya ai ya ci abincin. Don haka cikin fusata ta ce, wai kai Alhaji, mene maka ne? Me yasa kake son kai ni bango ne? Mene maka? Shi ma fusacen ya ce, ke jakar ina ce ne? Ba kya jin irin warin da yake sarananuwa daga jikinki? Wannan wace irin ƙasanta ce haka? Na kasa tantance wanka ne ba kya soki ko tsarki ne ba kya yi. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Duk iya jarumtata na yi, na yi, ba zan iya ba. Ba zan iya cin wani abu da kika taɓa ba. Hajara, wari kike sosai, irin wanda zai iya kumbura mutum ciki ko ma ya saka masa wata cutar.
Kallon shi kawai take yi, hawaye suna wanke mata fuska. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, fita! Ki fice na ce, idan na sake ganin ki a ɗakina zan iya miki wulaƙanci. Wannan ai masifa ce. Ɗakin ta ta shiga ta zauna, kuka ya ƙwace mata, tana tuna da abubuwa da dama. Ashe haka wulaƙanci daga wurin miji yake da zafi, ashe haka makircin kishi yake da zafi. Ya zama dole na nema mafita dan bana sha'awar sake wani zawarcin. Ta faɗa kanta hakan tana share hawaye. Sai wajen ƙarfe 10 ta ɗauke wayarta ta kira shi, bai ɗauka ba. Ta tura masa saƙon tana so ta je asibiti. Ya da mata da amsar sai ta dawo. Ta yi wanka ta fito, sai ta ga abincin da ta kai masa a ƙofar ɗakin ajiye. Ta ɗauka ta wuce ta mayar da shi kicin ɗin, ta fice daga gidan. Ba asibitin ta nufa ba domin ta san lalurar ta ba ta can bace. Gidan ƙawarta Hafsa ta je. Bayan sun gasa ta ce da ita, amarya, lafiya ku na ganki da sanye? Hajara ta ce, Hafsa, don Allah daga shigowa ta ɗakin nan zuwa yanzu wani kalar ƙamshi kike ji a jikina? Hafsa ta ce, ƙamshin humra kike ta baza mana. Ke da ƙamshi ai kowa ya san tip da taya kuke. Amma me yasa kika tambaye ni? Hajara ta ce, ko kaɗan baki ji wari ba? Hafsa ta canza fuska zuwa ta mamaki ta ce, kamar ya, me yake faruwa ne? Hawaye suka sako Hajara ta ce, Hafsa, ina cikin matsala. Alhaji wari yake ji a tare da ni. Ya kalle ni ya faɗa mini wari nake yi. Yanzu ko kusa da shi baya so na zufa. Ki duba ki ga fa sati guda kacal da auren, zuciya ta ciwo take sosai. Hajara ta yi murmushi tamkar wacce aka bawa labarin farin ciki kafin ta ce, lallai Suwaiba, ashe dai ba a zaune take ba, shi yasa ko ta da hankali ba ta yi auren nan ba. Yanzu ya kike so yi? Hajara ta ce, Hafsa, bana so aure na mutu wallahi. Ban ji daɗin zaman gida ba sam, shekaru na sun fara ja. Ya kamata a ce ina zaune a ɗakin mijina, duk da a kaddara ta babu haihuwa, amma auren ma kaɗai ai ni'ima ne. Hafsa ta ce, wannan gaskiya ne, amma kin san muddin zaki ɗaura ɗamarar zama da mace irin Suwaiba sai kin dawo layi na ko? Ta girgiza mata kai da sauri ta ce, a'a, san ba zan je wurin kowane boka ba insha Allah. Da ne wannan kuskuren gara na dawwama a haka. Zan iya jure wannan zaman muddin dai ba saki na zai ba. Hafsa ta yi dariya ta ce, wannan ai zance ne, hauka ake da zai zauna da ke yana cutuwa. Kawai dai ki ce kin shirya sabon zawarci kuma zaki ta maimaita shi, don idan ma kin fita wani gidan ma zaki tarar da irin matsalar kuma wacce ta fita wannan. Hajara ta miƙe tsaye ta ce, Hafsa, ban zo gidanki ba saboda ki ci mutunci na ba. Allah zai dube ni yi min maganin matsalata. Idan har biye biye kika ɗauka a matsayin makami, tabbas rayuwarki tana cikin baƙin duhu. Daga haka ta fice, tana jin zuciyarta na cunkushewa sakamakon tuno wasu daga cikin abubuwan da suka shuɗe a bahaguwar rayuwarta ta baya. Gidan da ya ta koma saboda bata ga inda za ta kai kukanta ba, gani take duk wanda ya ji halin da take ciki dariya zai mata a maimakon tausayawa. Da ya sallama ƙofar falon, babu kowa a ciki sai kayan kicin ɗin da ta hango a ƙofar ɗakin ta. Da mamaki ta ƙarasa tana kallon su. Ta juya ta kalli kicin ɗin daidai sanda Suwaiba ta fito. Duk da tana jin shakkata amma ta dake ta ce, wani isasshen ne ya fito min da kayana? Ta ƙaraso dab da ita ta ce, ni isasshiyar ce bisa umarnin isasshe wanda ya kwaso ke kawo gidan nan. Ta yi mata mugun kallo ta shige ɗakinta. Hajara ta ciro wayarta a jaka ta kira Alhaji, hannunta har yana karkarwa saboda ranta ya ɓaci. Yana ɗaga ta ce, Alhaji, kai ne ka sa a fitar min da kayan kicin? Ya ce, eh, ni ne, saboda bana son kina taɓa duk wani abu da zan ci. Don Alhajara, ki nesa da ni har zuwa lokacin da zaki gyara jikinki. Kita ya kashe wayar, bai shira cewar ta ba. Ta haɗe gida tana auna maganarsa. Ta nesa da shi yana nufin ta bar gidan kenan ko kuma dai ta daina shiga harkar shi. Ta ja kafa ta shiga ɗaki. A bakin ganin da ta zauna zuciya tana zafi, tana tunanin mafita. Sai la'asar ta fito sakamakon yunwa da ta addabe ta, ta nufi kicin ɗin don ta nemi abin da za ta ci. Sai ta same shi a rufe da makulli. Ta juya ta kalli Suwaiba da ke falo tana kallo ta ce, shi ma abincin an haramta mini ne? Suwaiba ta ce, ba isa a haramta miki ɗin ba ne? Ni umarnin mai gida nake bi. Ya ce kar a bari ki taɓa komai na gidan nan don kar ki goga mana wannan azababban warin na jikinki. Bata ce komai ba, ta koma ɗakinta. Sai ta ɗauki doyar da ta soya masa da safe, ta shiga ɗaki ta ce ta sha ruwa. Babu jimawa ta ji shigowarsa gidan. Dama bata saka ran zai ƙaraso ɗakinta ba, duk da yau ranar kwanan ta ce. Da idar da sallar magariba sai ga kiran shi a waya. Ta ɗauka suka shiru na ɗan lokaci.
Ita ta katse shirin da cewa, "Alhaji, ka aure ni ne don ka wulaƙanta ni dama?" Ya girgiza kai kamar tana kallon sai ya ce, "A'a, ko kaɗan. Na aure ki ne don ina son ki, ina son zaman aure da ke, amma wannan ƙazantar taki ce take damuna, ban tsammaci haka daga gare ki ba." Ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, "Wallahi Alhaji, ba ƙazanta ba ce, lalura ce, zan warke insha Allah." "Lalura?" Ya tambaya da mamaki. Ta ce, "Eh, amma don Allah ka bani lokaci, zan nemi magani kuma na san zan dace, komai zai wuce." Ya ce, "To Allah ya sa, zan turo miki kuɗi sai ki fara maganin. Wallahi ni ma ba a son raina nake kyamar ki ba, to ba ni da yadda zan yi ne." Ta ce, "Yanzu ya zan yi da kayan kicin ɗina da kasa a fitan min da su?" Ya ce, "Ki yi haƙuri, ni da na yanke kawai ki koma wancan ɓangaren na gefe ki zauna ne, tunda akwai ɗaki daban ɗaki a ciki. Ki kwashi kayanki masu muhimmanci ki kai, ki rufe ɗakin ki, ko a waje ai za ki iya girki, ba sai a kicin ba ko?" Ta yi shiru, zuciyarta babu daɗi, kafin ta ce, "To na gode." Shi ma jikinsa a sanye ce, "Allah ya baki lafiya. Yanzu zan ce na buɗe miki, zan bar makullin a jiki." Ya kasa kiran. Ta tashi ta je ta gan shi a buɗe, ta share tas. Ɗakuna ne ƙananu biyu da ɗan filin tsakar gida, sai ban ɗaki a ciki. Tsaye ta yi bayan ta koma ɗakinta, tana tunanin abubuwan da za ta kai can ɗin. Ta sani ba za ta iya ɗaukar katifa ta ita kaɗai ba, amma ba ta jin za ta samu mai kama mata a cikin gidan nan. Saboda haka ta ɗauki barguna ta kai ta shimfiɗa. Ta sake dawowa ta kwashi kayan sakawar ta akwati ɗaya, sannan ta kwashi masu muhimmanci a kayan kicin ɗin ta kai duk ta ajiye. Gas ne babu, tun da dama wanda take amfani da shi a gidan ta tarar da shi. Da yake babba ne, kowa da shi yake. Ta kira shi ta faɗa masa. Da daddare ta fito alwala don sallar isha'i, daga ƙaramin gas a tsakar gida. Ta ɗauka ta shigar da shi ɗaya ɗakin da ta zuba kayan kicin a ciki. Washe gari da safe bayan ya fita aiki ya kira ta a waya, sun gaisa, ya ce zai turo mata kuɗin yanzu sai ta je ta nemi maganin. Da ya masa godiya. Suna ajiye waya ya turo mata kuɗin. Da mamaki ta kalla alert ɗin, jikinta ya sanyi da ta tabbatar da 5,000 take gani ba 50,000 ba. A saninta da shi mutum ne mai kyauta, wanda take masa kallon bai san ciwon kuɗinsa ba ma. Ya kashe kuɗi sosai wurin neman aurenta. Tunda aka yi auren wata kyauta bata taɓa shiga tsakaninsu ba, bata damu ba tun da wata ɗaya kenan da auren. Sai yau da ya bata 5,000 a matsayin kuɗin neman maganin da bata san tsawon lokacin da za ta yi kafin ta warke ba. Kamar ta yi masa ƙorafi sai kuma ta fasa, don ba ta so ya mata kallon mai rainuwa. Jiki a mace ta yi wanka ta shirya, bayan ta ci abinci ta kama hanyar gidan yayanta wanda ke da matsayin mahaifinta a yanzu. Bata same shi a gida ba sai matan nashi. Ta shiga sashen amaryar wacce suka fi sakewa. A nan ta wuni sai magariba yan nata ya dawo. Suka gaisa, ta kwashe matsalar ta tas ta labarta masa. "Yanzu 5,000 ce za ta yi min magani?" Ta karasa kamar za ta yi kuka. Sani ya sauke ajiyar zuciya ce, "Allah dai ya kyauta. Ni dai ba kuɗi ne da ni ba gaskiya. Irin wannan tunda matsalar a gidan shi ta same ki, ai shine yake da alhakin ɗaukar nauyin ki duka." Sarai ta san yayan nata akan zancen fitar da kuɗi, don haka ta ce, "Yaya, ban ce kai za ka yi ba dama. Kawai na faɗa maka matsala ta ne don kai mini jagoran wurin neman magani. Jikina yana bani sihiri ne aka mini. Idan ka san wani malami sai ka samu min maganin karya sihiri na gwada na gani. Wallahi bana son aure na ya mutu." Ya ce, "Dama me ya kazance mutuwa aure? Wannan ma bata taso ba insha Allah. Ki kawo kuɗin na je gobe na je yadda za a yi." Bayan ta miƙa masa ya duba ya ce, "Na ga 4,000." Ta ce, "Na hau a daidaita sahu 400. Idan zan koma ma hakan zan biya." Ya ce, "To ina sadakinki? Ina kuɗin da kike tara kafin auren?" Ta ce, "Haba yaya, ka sani ba komai ni na yau kaina. Wallahi ba da ko sisi a yanzu." Ya ce, "To zan je na gani, ki gaida gida." Ta tashi ta tafi tana fatan samun maganin matsalarta. Washe gari ya Sani ya je wurin wani malami a zauren ƙasan layinsu. Ya masa bayani tare da faɗa masa kuma ba ta da kuɗi, 2,000 ne da ita. Dan ajiyan ya zari 2,000 ya sayi biredin da suka karya da shi. Malami ya ce dole a garo kuɗi, 2,000 share fage ce a abubuwan da za a siya, amma yanzu zai rubutu ya wanke a kai mata ta fara. A haka aka yi wanke rubutu ya bashi. Ya yi kira ta ya faɗa mata yadda aka yi, ya ce ta aiko a karɓar mata rubutun. Sannan ya tambaye ta yadda za a yi da sauran kuɗin maganin. Ta ce, "Ya wala ban san yadda zan yi ba, amma zan tambaye shi na ga nawa zai ƙara min sai na turo maka aiko mai." Akwai wani matashi da yake yin aike da wanki a gidan, shi ta kira ta sa ya karɓo mata rubutun. Yana kawo mata ta yi bismillah ta shanye tana fatan waraka. Da daddare da Alhaji ya dawo ta so ta je ta same shi su yi magana, amma tana da yadda yake kyamata ta yi sa ta fasa. Ta kira shi a waya da yi masa bayanin da yayanta ya yi mata. Alhaji ce, "Wannan wace irin magana ce haka nake ji? Shirka za a fara a cikin gidana? Me ya kasance sihiri? Kin je kina kazanta ko kuma wani ciwon ya harbar da ke zaki ce sihiri aka miki? Wane ne yake bakin ciki da aurenki da zai miki sihirin? Kai haƙuri don Allah." Bata kai ƙarshe ba ya katse da faɗin, "Kar ma ki sake ni ƙara jin zancen sihiri. Matsalar da bai fi ki sayi sabulun 2,000 ba ki gyara jikin ki shine zaki fara biye biyen malamai? Wallahi ba a gidana ba. Yanzu zan turo miki 2,000, gobe ki je asibiti a duba ki sosai. Idan magani suka rubuta miki ki kawo min na siyo miki. Wannan shine magana." Mai majira cewar ta bai katse kiran. Babu jima ya turo mata 2,000. Ta yi shiru riƙe da wayar tana tunanin ta inda za ta fara fahimtar da shi matsalar ta ba ta asibiti ba ce. Ba ta son ja da shi, don haka ta yanke za ta je din. Yila idan aka tabbatar da babu matsala zai yarda da ita ya zauna su fahimci juna.
Da daddare ya kira ta a waya ya tambaye ta yadda aka yi asibitin, ta ce sai gobe za ta je. Babu jima ya turo mata da sako ya ce ga asibitin da za ta je, ya je ya yi magana da wata likita. Idan ta je ta kira lambar ta, da safe ta shirya ta tafi. Likitan ta karɓe ta ku a mutunce, ta duba ta tare da tambayoyi. San bata ga wata matsala ba, don haka ta tambaye ta, bayan kun kwanta ne yake jin warin? Hajara ta ce a'a, ko kaɗan. Hajara ta ce a'a, ko ɗakin da yake fa na shiga sai ce wari yake ji, don Allah ki yanzu kin ji? Likita ta sauke ajiyar zuciya ta ce san ban ji ba. Gaskiya ina tunanin matsalar ke ba ta nan bace. Ya kamata ki nemi na Islamic ki gwada. Hajara ta ce hakan ne ƙoƙarin fahimtar da shi amma ya kasa ganewa. Don Allah ki masa bayanin da zai gamsu. Suka rabu akan za ta faɗa masa da ya mata godiya sosai. Da azahar ya Sani ya kira ta yana tambayar cikon kuɗin, ta faɗa masa bata da su. Ya rufe ta da faɗa kamar zai doke ta ta cikin wayar. To shikenan, kar ki samo su. Ki zauna da lalura har zuwa lokacin da mijin zai gaji ya sake ki. Amma ki sani wannan karan ba za ki zaman zaurci a gidana ba, don kina hana mata na sakewa. Sai ya kashe wayar kit. Ta yi shiru tana tunanin mafita kafin ta kira shi. Ya daga ta ce to yaya, idan zaka sayi wasu daga cikin kayan lefe na sai na siyar na samu kuɗin. Ya ce to dama menene amfanin kadara idan ba ta sama maka lafiya ba? Ya aiko a kawo min ko na aiko a karɓa? Ta ce eh, ka aiko ɗin zai fi. Suka aje waya. Ta duba cikin kayanta ta ɗauko leshi ɗaya a tamfa ɗaya wanda take kyautata zaton masu tsada ne. Da aka kai su, yaya ya ce 12,000 aka siya. Haka ta amince ba don ta yadda ba. Da daddare ta kira Alhaji a waya suka gaisa, ta ce na je asibiti. Ya ce ai ta yi min bayanin komai. To gaskiya abin ya bani mamaki. Mun tattauna matsalar da Suwai ba. Take faɗa mini yawancin mata masu aljanu ne suke irin haka. Aljanu kuma masu haɗari ne don sukan iya kashe mijin matar ma. Tunda ni kaɗai nake jin warin. Wani abu ya zo ya tsaya a ƙirjin Hajara saboda baƙin ciki, ta ce amma Alhaji, na ga wannan matsalar mu biyu ta shafa, akan me zaka sako wata a ciki? Wannan ai cin fuska ne. A fusace ce kamar ya cin fuska? Matar ta hauce wata, na ga dai ciwon ya mace na ya mace ne, kuma sanin kanki ne Suwaiba ba ta bakin ciki da auren nan, shi yasa na je mata da matsalar. Gashi kuma an yi sa'a ta san mafitar, tunda ta ce akwai ƙawarta da irin haka ta faru da ita, ƙarshe ta yi magani ta warke. Ya ci gaba da cewa yanzu dai ta ce gobe za ta je wurin mai magani a je, idan ta kama ku je tare ne sai ku je. Don haka yanzu ki je ki mata godiya, za ta yi miki ƙarin bayani. Hajara ta haɗiya ta kai ce ta ce amma Alhaji, da bata wahalar da kanta ba, ni zan wa kaina magani. Akwai wani malami da yaya ya fara karɓo min aurensa. Alhaji ya ce to daga yau na soke shi, wannan ɗin da shi na yarda, saboda haka shi za a yi. Idan kuma ba so ki faɗa min sai na san matakin ɗauka. Shikenan a karɓo ɗin, ta faɗa tana ajiye wayar. Washe gari da safe ya kira ta a waya ce ta zo falo. Ta tashi ta tafi ta tarar da Suwaiba tana zaune cikin shirin fita. Ta tsaya suna kallon kallo kafin ta ce gani. Suwaiba ta ce ina fatan zuwa yanzu kin lura gidana ramin kura ne. Kin fara tsara yadda rayuwar sabon zawarcin ki za ta kasance kuwa a gaba? Hajara ta ce aiko wannan kirarin bai dace da gidanki ba. Don kuwa da ta tabbatar ramin kura ne. Don ko da ta tabbatar ramin kura ne da ban shigo ba. Suwaiba ta ce ina sane ne. Suwaiba ta ce ina sane na baki damar shigowa gidana saboda dalili na ina da ƙudurin saka ki a bakin ciki madawwami. Hajara, insha Allah rayuwarki ba za ta kyakkyawar ƙarshe ba, domin kuwa sai kin girbe gonar shirin da kika shuka tun a duniya. Hajara ta ce ban nufi kowa da sharri ba, don haka alkari zan girba, kuma zaman gidan nan yanzu na fara shi, babu ranar ƙarewa. Dole nake amsa sunan kishiyar Hajara, ta faɗa duk da tana jin shakkarta. Ta juya ta fita. Suwaiba ta finciko ta tana riƙe da rigar ta kam ta ce dole zaki bar gidan nan, amma ba yanzu ba, sai wa'adin da na ɗaukar miki ya cika, sai na shayar da ke maɗaci. Ta hankaɗe ta har ta kusa faɗuwa, ta juya ta shige ɗakinta. Hajara ta bata ta koma ɓangaren ta, zuciyarta tana azazzalar ta sosai. Tana zama Alhaji ya kira ta, ta ɗauka ya ce kin je ta yi miki tambayoyin? Ta amsa da naje. Ya ce to shikenan, Allah ya sa a dace. Suka aje wayar. Yayin da wajen azahar ta ji dawowar Suwaibar. Da magariba da Alhaji ya dawo sai ga yar Hajara an aiko ta da kullun bakin ruwa a leda wanda ya mata kama da rubutu. Ta karɓa ta kalle shi ta yi kwafa ta aji. Da Alhaji kira ya ce an kawo miki magani kin sha ko? Ta ce eh. Ya ce to masha Allah. Ta ce nan da sati ɗaya ne. Ya ce to masha Allah. Ta ce ai an ce nan da sati ɗaya ne zaki warke in dai kina sha kullum. Don Allah karki wasa da shi, wannan kullun 20,000 kenan. Ta ce to na gode. Tunda aka siyar da kayan nan ta je ya sani shiru, bai aiko mata da magani ba. Da aka kwana biyu ta tambaye shi sai ya ce malamin ne ya tafiya, sai ya dawo za a kawo mata. A ranar ne kuma Alhaji da Suwaiba suka shigo har ɓangaren ta. Suna shiga ɗakin Alhaji ya toshe hanci yana kallon Suwaiba. Ita kuma ta ce Hajara, anya ku kina shan maganin nan? Malam fa ya tabbatar min cikin kwana 3 kashi 50 zai ragu. Hajara dai ta ki ciya komai saboda takaici. Alhaji ya ce haba Hajara, ke fa ba yarinya bace da sai an saka ki a gaba zaki sha magani. Ni wallahi na auro kai na kaddara. Suwaiba ta ce haba Alhaji, ka daina cewa haka man, karin aure alkhairi ne, kuma daga yau ne zan dinga bata dan na tabbata tana sha din. Ta karasa kusa da Hajara ta bata kullun magani ta ce ki daure ki sha kin ji. Ta karɓa tana binta da kallo kamar sakarya. Sai ta kalli Alhaji da yake yi mata mugun kallo. Ta janyo kofin kusa da ita. Ta juye ta kafa kai ta shanye, ta aje kofin, hawa ya zubo mata.
Suna ficewa sai ta fashe da kuka. Da ƙyar ta tashi ta yi sallar isha'i saboda cikinta da yake ciwo. Tsakar dare kuma abin ya tsanani, ta dinga murƙusa so ita kaɗai, tana jin kamar za ta mutu. Da ƙyar ta lalubo wayar ta, ta kira lambar Alhaji. Ta kira lambar Alhaji, bugu biyu ta ji an ɗauka. Sai dai muryar Soya bata ji. Ta ce, "Matsiya ce, dama na san zaki kira ai." Ta kashe wayar, tana tabbatar da sai yau ne ta fara shan maganin. Sai dab da asuba ciwon ya lafa mata, har ta dan samu bacci. Da safe ta kira Alhaji ta sanar masa maganin jiya ya saka ta ciwon ciki, kuma ta kira wayar sa don ta sanar masa Suwaiba ta ɗaga. Babu jima ya sake kiranta, ya ce ya yi magana da ita. Ta faɗa masa dama haka magani yake, sai mutum ya ji ciwon ciki. Ya ɗora da faɗin, "Kenan na sauran kwanakin duk baki sha ba, sai jiya da aka saka ki a gaba ko?" Ta ce, "Duka na sha, jiya ne dai ya min haka, amma Alhaji gaskiya ka yi haƙuri, ba zai yi wani sake shan wannan maganin ba, ni zan nema da kaina, zai iya haifar mini da wata matsalar." Sai ya katse ta da masifa ya ce, "Me kike nufi? Kina nufin ne asarar kuɗi na kenan? 140,000 fa na bayar, saboda baki san zafin nema ba ko?" "Ba haka ba ne," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya ce, "To gaskiya na gaji, na jingine matsalar ki a gefe, ba za ta sake karɓo miki ba, amma na baki sati ɗaya ki warke. In dai baki warke ba har tsawon kwanaki 7, to ki tafi gida na sauƙe miki." Ƙirjinta ya doka da ƙarfi, tana shirin yin magana ya katse kiran. Ta ji kamar ta ɗora hannu aka tafasa ihu. Wannan wani irin ɗanyen hukunci ne da ya zai ƙayyade mata lokacin samun lafiya, lalura da ba ita ta ɗora kanta ba, kuma har ya makala igiyar aurenta da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta tana neman lambar yayanta a wayarta. Thomas sauraro, bara mu dakata nan. Muna mai cewa ku danna mana subscribing tare da liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da sharing wa 'yan uwa cikin dai wannan tasha da muke nishaɗantar da ku.